عنه.
عن ابن مسعود رضي الله عنه.
قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
لا يحل دم امرئ مسلم
لا يحل دم امرئ مسلم
إلا بإحدى ثلاث:
إلا بإحدى ثلاث:
الثيب الزاني،
الثيب الزاني،
والنفس بالنفس، والتارك لدينه،
والنفس بالنفس، والتارك لدينه،
المفارق للجماعة.
المفارق للجماعة.
رواه البخاري ومسلم.
رواه البخاري ومسلم.
الحديث الرابع عشر.
الحديث الرابع عشر.
عن ابن مسعود رضي الله عنه قال:
عن ابن مسعود رضي الله عنه قال:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
لا يحل دم امرئ مسلم
لا يحل دم امرئ مسلم
إلا بإحدى ثلاث:
إلا بإحدى ثلاث: الثيب الزاني، والنفس بالنفس، والتارك لدينه، المفارق للجماعة.
الثيب الزاني، والنفس بالنفس، والتارك لدينه، المفارق للجماعة. رواه البخاري ومسلم.
رواه البخاري ومسلم.
الحديث الرابع عشر.
الحديث الرابع عشر.
عن ابن مسعود رضي الله عنه قال:
عن ابن مسعود رضي الله عنه قال:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
لا يحل دم امرئ مسلم
لا يحل دم امرئ مسلم
إلا بإحدى ثلاث:
إلا بإحدى ثلاث:
الثيب الزاني،
الثيب الزاني، والنفس بالنفس، والتارك لدينه،
والنفس بالنفس، والتارك لدينه، المفارق للجماعة.
المفارق للجماعة.
رواه البخاري ومسلم.
رواه البخاري ومسلم.
عن ابن مسعود
عن ابن مسعود
رضي الله عنه قال:
رضي الله عنه قال:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
لا يحل دم امرئ مسلم
لا يحل دم امرئ مسلم
دم امرئ دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاث:
دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاث:
الثيب الزاني،
الثيب الزاني، والنفس بالنفس، والتارك لدينه،
والنفس بالنفس، التارك لدينه، المفارق للجماعة.
المفارق للجماعة.
رواه البخاري ومسلم.
رواه البخاري ومسلم.
Wannan hadisi a rawaito shi daga Abdullahi ɗan Mas'ud. Allah ya kara masa da ya ce manzo Allah ya ce la yahillu damu mri'in muslim, jinin musulmi baya halatta. Haka kawai shari'a a kotu in ka ga alƙali ya ce a fille maka kai ko a je a kashe ka, to ɗayan uku ne ba hukuncin kisa a musulunci a kotu ana wa mutum ɗayan uku ne. Al-tayyibu zani, magidanci da ya zina, na kama shi da shaidu huɗu sai a je a kashe shi. Wan nafs bin nafs, wanda ya kashe mutum aka tabbata shi ya kisa, sai a je a kashe shi. At-tariku li dini, wanda ya ba addini kamar ya zagi Allah ko ya zagi Annabi ko ya zagi musulunci ko ya taka Qur'ani ko ya a tariku li dini, wanda ya ba addini. Al-mufariqu lil jama'a, ya fita daga cikin musulmi, ya zo da abin da musulmi ba sa yi. Musulmi suna zagin Allah, kaga wanda ya zagi Allah ya fita daga cikin musulmi, wanda ya zagi Annabi ya fita daga musulmi, wanda ya keta Qur'ani da wulakanci ya fita daga cikin musulmi, wanda ya
Wanda suke rubuta Qur'ani.
Yau masu rubuta Qur'ani da jini, da masu rubuta da saka Qur'ani a najasa, da masu yi wa Allah izgili da musulunci da Qur'ani, duk waɗannan hukuncin su an kama su da laifi a musu a yanke musu hukuncin kisa. Waɗannan su ne kuka ji alƙali ya ce a kashe mutum, to ɗaya daga cikin ukun nan ne ya faru. Ba wanda yake sai ya zama lauya a cikin ko ya zama alƙali, sai ya fara koyon shari'a da yanzu. Wa yake sai ya zama lauya? Babu? Ba ku san lauya? A'a, akwai, ana buƙatar lauya na musulunci, ba lauya. To ake sai zama alƙali? Alƙali guda uku ne, biyu suna wuta, ɗaya na aljanna. Ba ka da matsala ko ka shiga wuta ne ko ka shiga aljanna, sai ka zama alƙali. Ba mai sai zama alƙali? Ba mai sai zama lauya? Alhamdulillah. Da me yasa? Why? Why ba sai me yasa ba ku zama lauyoyi? Ba muna buƙatar lauyoyi kuma.
Cewa lauya na kashe mutum, ya ce no problem. Ga ya yadda ka kashe shi. Sai ce to in an shiga kotu akwai yadda zan maka, ko amma ce ba kai ka kisan ba, ko kuma a ce ka yi kisan ne don ƙoƙarin kare kanka, ko kuma kisan ya faru ne bisa mistake, ko kuma ka yi kisan amma ƙwaƙwalwarka tana da ɗan problem a ko kaza. Zan ne yadda zan yi alƙali ya gane cewa ba a cikin hayyacin ka kake ba, domin a yi maka sassauci ko kuma a maka wani ma shi zai ce ka amsa laifi, za a maka hukunci kaza a nan, amma za a yi kuskure sai kai kotu ta gaba sai a warware. Wani kuma ya ce a kakka amsa laifi, ka bani da su, ni dai zan fitar da kai amma za ka biya ni kaza. Wani kuma zai ce za a yi maka hukunci ba za ka iya kuɓuta ba, amma zan yi ƙoƙari yadda za a sassauta maka. Maimakon a yanke ma hukuncin kisa sai a maka ɗaure da rai. Daga ɗaure da rai kuma kana na kotu, wata rana wani zai zo ya afuwa zai sake. Wannan zai shiga wuta ba zai shiga wuta kuwa. Kaga waɗanda suna cikin na farko farkon shiga wuta. Tunda yana cikin qudatu salatatu isnani fil nar wahidun fil janna. Alƙalai uku ne, biyu suna wuta, ɗaya na aljanna. Alƙalin da ya san gaskiya kuma ya aiki da aka santa yana wuta. Alƙalin da kuma da gangan ma bai ma san abin bai je hukunci da abin da bai sani ba. Duk waɗannan suna wuta. Alƙalin da zai sha shi ne wanda ya san haka daidai ne a iya saninsa da fahimtarsa da abin da Allah ya fahimtar da shi, ko da kuskure ne ba daga gare shi ba ne, amma shi da iliminsa wannan shi ne daidai, kuma ya yanke hukunci akan daidan nan, wannan shi zai fita.
Alƙalin da aka kira shi ko wani da ya kira da daddare irin ya yi laifi, sai ya ce mar ya amsa laifin ko ya yanke hukunci na bisa.
Ya ce wa alƙalin da aka kira shi aka yi barazana cewa an yanke hukunci akan da laifin nan za a kashe shi. In ya zo sai ya ce a ɗaga shari'a a kai ta wani kotu, shi ba zai iya wannan shari'a. A yi kenan ba bai hukuncin ba. Ko ce ya kwana yana gudawa, zai karɓo takardar likita zai wuce asibiti. Daga nan sai ya kori kes ɗin ya mai da shi wani kotu.
In kuma ya so ya ci shari'a ta gaskiya ko a kashe babu.
To sai ko kuma ya kafe, ya ce to ai dama ina jiran haka. Dama ai ba yin aiki sai in sacrifice. Ni ko tunda na tabbatar wannan mutum mai laifi ne kuma kuskuren bai yi laifi ba bai bayyana a gare ni ba, zan masa hukunci ko me zai faru. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
La ilaha.
Yake kawai yake masa hukunci. To haka ake. Kuma an kashe shi ya yi shahada saboda wajen kare gaskiya ne.
In kuma aka kira wani alƙalin da daddare aka ce ka taɓa yin laifi da muna aiki, ko kuma aka yi mar asiri fa, ya zai yi?
Don haka mutum asiri ya baya cikin hayyacinsa. Ko? Na kwa mutum asiri ya haukace, asiri ya haukace mutum yake fitar da shi daga hankalinsa ya ta yin abubuwa daga baya kuma ya zo ya ji kamar ma bai yi ba.
Wanda ya taka Kur'ani ko ya yi rubutu da jini da Kur'ani, in ka gani kuma ka rufa mai asiri.
Haba, ai ba haƙƙin ka ba ne. Dole ne ka ɗau mataki don in ka ga ana wulaƙanta Ƙur'ani kai shiru ka yadda kenan. Dole ne ka nuna ɓacin rai da fushi kuma ka bayyana abu saboda ba haƙƙin ka ba ne, haƙƙin Allah ne. Dole ka nuna kishin Alƙur'ani da kishin musulunci da kishin addini. Amma da kai aka taɓa haƙƙin ka za ka iya yafewa, amma an taɓa Allah ka ƙyale, in an taɓa ka kuma zai taɓa ka. So ake an taɓa Allah ka kare Allah, shi ma Allah an taɓa ka sai ya kare.
A lokacin ya ƙi za ka kashe shi.
Ha?
A lokacin ya ƙi.
A sai dai ka bayyana wa mutane, so da ka kashe shi za a iya cewa ina shaida. Amma a cikin sai a tattara abin da ya yi, a tara jama'a a kai shi kotu. Alƙali kuma ya bincika ya tabbatar ya amsa laifinsa a yi masa hukunci. Amma ba a so mutum ya riƙa ɗaukar doka a hannunsa. Don ka ɗauki doka a hannunka wata ran ma mutum sai ya wani sharri, ya ce ya zagi annabi don ya samu damar kashe shi.
Kashe shi.
Ko kuna faɗa da mutum ya rasa yadda zai da kai sai ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ya zagi annabi. Da dinga mutane sharri ana kashe su da ba su yi laifi ba. So kuna gaba da wani ya rasa yadda zai, ko ka fi shi kuɗi, ko ka fi shi ƙoƙari, ko ka fi shi karatu, ko ka fi shi kaza, yana so ya maka sharri ko sai zo ya ɗora ka la ilaha illallah A bincike Allah ai kawai a buga ta duka. Shi yasa ba a yadda ka ɗau shari'a a hannunka ba, a yadda ka ɗau doka a hannunka ba, saboda wani zai iya fakewa da wannan ya ma wani sharri dan ya huce fushi, ba laifi wancan ne ba.
Ai.
Shi yasa ba a shari'a ba ta yadda ba ka ɗau doka a hannunka. Dole ka sanar a yi bincike ko wani irin abu kake jin zafi, kuma dole kai ko ba za ka keta abin da Allah ya yi.
Idan mutum aka kulla masa sharrin kisa sai ya gudu.
Idan mutum ya yi ka dinga ɗaga murya.
Idan mutum aka kulla masa sharrin kisa sai ya gudu, ya yi laifi.
Aka ce ya yi laifi ko bai ba?
Aka ce ya kisa ko ba shi ya yi ba, sai ya gudu.
Ya gudu ko ba shi ba? A tula ba dole ya gudu mana. Ba shi ba. Ya gama bincike ka dawo. Wataƙila kuma gudun ya sai a ɗauka cewa gudun ya sa abin da ya kamata mutum ya kai kansa wajen hukuma shi ke nuna gaskiya.
Shi yayi. Shi
Yanzu akwai wani a nan cikin gari suka yi musun bar. Shi yana goyon bayan wani kula, shi ma yana goyon baya. Wace ce United?
Manchester.
Ɗayan ko mai sunanta wanda suke yawan biyan Manchester ko Arsenal ko kuma
Chelsea. Chelsea.
aka yi bal. Sai aka ci kulab ɗin wannan, sai aka zo majalisa ana ta hera masa dariya. Har ta kai dai ya mare shi. Shi kuma sai ya ɗauko wuƙa ya biyo ta baya kawai sai ya yanka shi. Ya fita da gudu. Ya tafi gidansa yana tattara kayansa zai gudu. Da babansa ya ga yana tattara kaya sai ce wannan laifi ne, sai ce a kama shi. Ɗan uwansa suka kama shi aka ɗaure shi aka kai shi wajen 'yan sanda. Sai ga shi a shi kisan kai dama ga jinya ne. To kaga wannan abin da baban ya yi ya nuna baban mai son gaskiya ne. Ɗansa ya yi laifi ya danka shi a hannun hukuma. Bai ba shi kariya ba, bai ɓoye shi ba, bai masa hanya ya gudu ba. Wannan yana cikin abin da ya jawo sauƙin ma rigimar bata ci gaba ba, saboda uban ya nuna dattijantaka, ya nuna adalci, kuma ya san nasa ne mai laifi, kuma ya kama nasa ya kuma danka shi a hannun hukuma da ma masa hukuncin da ya dace. Saboda wata ran ka gudu sai a ɗauka gudun da kai ɗin shi yake nuna kai kai laifi. Za ka kawai ka kai hannun kanka hukuma. In ka kai kanka hukuma, to wannan ma yana da tabbatar da hukuma baka da laifi. Don mai laifi ba wajen gwamnati ba wajen hukuma yake zuwa ba, guduwa yake yi. Sai ka tafi wajen 'yan sanda ka ce na kawo kaina. Zargi na yake na yi laifi kuma ban yi ba, saboda haka a riƙe na a je a bincike. A ce to shiga cell. Ka rubuta statement ka shiga cell. Sai a je a bincika, a gabatar da kai, ka kawo hujjoji, alƙali. Wani kuma fa ba shi ya laifin ba, amma kuma an masa gadar zare. Ya faɗa. Ko an sai dai a masa hukuncin ba a kashe shi ba, amma ko ba shi ba. Sai dai a lahira kawai Allah ya saka masa. Domin yadda aka shirya abu, yanzu wani ne ya ba wani wuƙa. Ya ba wani wuƙa. Sai ce riƙe mu wuƙar. Ashe kisan kai ya cika ma wani wuƙar ne. Sai ya samu wani ce riƙe mu, sai ya tafi sa. Da kuma kana riƙe da wuƙa, sai ga jami'an tsaro suka zo suka ga gawa. Kuma suka ganka da wuƙa ko ba shi da abu, ya za ka kuɓutar da kanka? Ga mutum a yanke, ga ka da wuƙa tsaye da jini. In an je me za a ga alƙali? An ga gawa, an ganka, kuma da wuƙa a hannunka, ko ba kowa a gurin da zai ce kai kai ko ba kai kai ba. Wannan samun wuƙa a hannunka da kuma samun ta da jini kuma kusa da gawa alamomi ne da za a yi amfani da su wajen kama ka da laifi. Ko da ka ce baka yi ba ka da shaida, wannan kaɗai ya isa lausu an samu wasu alamomi. To wani ya iya ɓoye laifi, zai laifi kuma ya tura wani. Za ku wasu ma'aikata ne a Saudiya suke aiki a wani gida, da wani ɗan Misira ne da ɗan Sudan suke aiki a wani gida. To matar tana da gwalagwalai. Sai shi ɗan Misira sai ya kashe matar, ya kwashe gwalagwalan. Sai ɗauko ID card ɗin ɗan wannan Sudan ɗin sai ya jefa a ɗaki. Da aka kira mabahis masu bincike suka zo, sai suka ga ID card.
Ka ta yi wa ɗauka ID card ɗin ya faɗi ne lokacin da yake ƙoƙarin aikata laifi. Sai aka ɗauko ID card ɗin aka kamo mutum. Da wani ƙwararre ya zo ya kalli yadda mutumin nan yake, saboda akwai wanda da ya kalle ka kana da laifi, saboda ƙwarewa wajen criminology, ya karanta ilimin laifuka, zai gane kana da hannu a cikin laifin ko ba. Yana kallon sai fahimci wannan mutumin. Sai ce bayan shi sai wa a gidan za ka ci sauran ɗan masa ina yake, aka ja ka zo da shi. Ya ce shi bai san da wannan abu. Suka matsa bincike, suka matsa bincike, suka gano wannan ɗin da aka jefa ID card ɗinsa ba shi ne ba, wancan ɗin ne laifi. Da aka matsa bincike, ya zo ya amsa laifinsa kuma aka fille masa kai. Ya faɗin da ya buga kuɗin, aka ja aka ɗauko kuɗin kuma aka fille masa kai. A cikin wani littafi da aka kawo na dabarun alƙali, mutane uku ne suka shiga, suka zo suka sauka a wani hotel. Ɗaya yana sai da gurasa, ɗaya sana'arsa yana sai da mai, ɗaya kuma yana sai da nama. Wato ɗaya mai sana'ar fawa ne, ɗaya mai sana'ar sai da mai, ɗaya kuma mai sana'a sai da gurasa. Sai aka yi sata. Da aka yi sata, sai aka ga dirhami ko dinari ya faɗo a ɗakin da aka yi sata. So da aka sai aka zo aka ce to ko ana tuhumar ku da kun yi sata, kuma ɓarawon a cikin ku yana da yagaggen aljihu. Don gashi ya zo sata abu ya faɗo. So sai biyu aka duba aljihunsa aka yi da a yage yake. Ɗaya kuma rigarsa ma ba aljihu. Sai ce to ni tunda ma riga ta ba aljihu, ni na aka ce a tsaya ne. Su kuma wannan kowa yana da aljihu amma aljihun ya yage. Sai da aka sai aka ce a cikin su ne ɗaya ya sata. Shi kuma wani wanda yake ƙoƙarin gudun shi ya sata. Da wani ya zo mai dabara sai ya ce to kowa yana sana'a, aka ce eh. Ya ce to a kawo dinara. Idan da yin gurasa nasa ne za a ga alamar gari-gari a jiki. Idan na mai sai da mai ne za a ga alamar mai a jiki. Idan na mai sai da wancan ne ma za a ga alamar kaki da kaki da ko wani karta-karta a jiki. To da aka sai aka ɗauko ruwan zafi, sai aka saka dinara a ciki. Ana saka dinaran sai ga mai ya taso. Ina ne sai da mai? Sai ya yi kira da aka bincika sai aka ga abin da aka sata da. Akwai masu ƙwaƙwalwa da basira da za su iya gane wanda ya laifi ta wasu hanyoyin da ba za ka iya tsammani. Ko ta hanyar motsinsa ko yawan maganarsa. Wani zai laifi amma ya fi kowa kuka, wallahi an yi ka amma ni ba a kyauta, amma kuma shi ne mai laifi.
Yanzu shi wanda ba shi bai yi kisa ba sai aka ce ya yi kisa kuma aka tabbatar da shi ne akan shi, in an zo yi mai hukunci zai iya guduwa?
A jera ina zai gudu? Kai ka ga irin ɗaurin da ake wanda ya kisan kai, ai ba zai iya guduwa ba. A kurkukun ma in ka ga ɗakin ɗan CTCC condemn waɗanda aka yanke musu hukuncin kisa, za ka ga ai gurin rodin ma ana jin irin 16 mm ɗin nan ne aka sassa aka kulle. Amma mutum ya samu kuma hukumu sai ya gudu mana tunda bai laifi ba. Amma dai an masa hukunci a lahira Allah sai ya canza hukunci. Don akwai wanda za a yi masa hukunci bai laifi ba, akwai kuma wanda zai laifi a kare shi alƙali bai masa hukunci ba. Waɗannan biyu sai an sake su. Duk hukuncin da ba a yi shi da adalci ba an je gaba Allah sai an sake. Wani za ka ga yana da gata ya yi laifi amma sai je ya biyawo jami'an shari'a sai a sallame shi. Wani kuma ba shi da laifi sai a ɗora masa laifi.